Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Laraba ga kanin labaran duniya. A Najeriya, shalkwatar tsaro ta ce akwai manya-manyan kwamandojin 'yan ta'adda da ta kashe a samamin haɗin gwiwa da ta kai da sojin Amurka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce za ta yi amfani da rigakafin gwaji a yayin da sabon nau'in cutar Ebola ke ci gaba da yaɗuwa da kisa. Kasashen Rasha da China sun yi gargaɗi akan irin yadda ake watsi da mutunta dokokin duniya. To ga labaran kamar yadda suke. Dakarun Najeriya sun bayyana kashe 'yan ta'addan ISWAP akalla 175, ciki har da manyan kwamandoji, a wani samamin haɗin gwiwa da suka kai tare da takwarorinsu na Amurka a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar da harin na dakarun Najeriya ritsa da su akwai Abdul Wahab, wanda shike da alhakin tsarawa da kuma yada ayyukan ƙungiyar a shafinta na farfaganda, sai kuma Abu Musa Almangawi, wanda aka bayyana a matsayin guda daga cikin dattijan ƙungiyar. Haka ma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar Abu Almutanna Almuhajir, kwararre kan harkokin sadarwa kuma babban hannun damar Abu Bilal Al-Minuki, wanda dakarun ƙasar suka hallaka ranar 15 ga wannan watan arewa maso gabashin ƙasar. Harin da sojojin Najeriya tare da takwarorinsu na Amurka suka kai a wannan yankin da ke zama tungan ƙarshe ta mayaƙan na ISWAP ya ba da damar lalata rumbunan adana makamai da kayan aiki da dama waɗanda ƙungiyar ke amfani da su wajen kai har-haranta. Wata sanarwa da hedkwatan tsaron Najeriya ta fitar ta bakin kakakinta Manjo Janar Sama'ila Uba ta ce hare-haren na haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasar da takwarorinsu na Amurka na rundunar CENTCOM za su ci gaba har sai an murƙushe ƙungiyar baki ɗaya.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce hare-haren kwanan nan da suka auku a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin manyan laifukan da ake aikatawa ne, kuma ba yana nufin kasancewar sansanin 'yan ta'adda a yankin ba. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata, daraktan watsa labaran shalkwatar, Janar Michael Onoja, ya ce samamen da sojin ƙasar suka kai kan 'yan ta'adda a gandun dajin tsohon birnin Oyo ya illata gungu-gungu na masu aikata laifuka. Wani tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya amince da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027, a daidai lokacin da kwamitin tantance 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC ya amince da Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya tilo kafin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Domin sanin yadda masana ke kallon shirye-shiryen 'yan adawa na tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a APC, mun ji ta bakin Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Abuja.
To, na farko dai duka waɗannan jam'iyyu suna da rikita-rikita a kotu. In dai Wike yana da numfashi, shi ba zai ga wannan abubuwa sun taso ba. Ko da za su tason, za su taso ne ta yadda za a baiwa Tinubu baya, ba wai ya zama shi challenger ba ne, wato wanda suke yanzu a cikinta su suka kashe ta, su ne za su kai ta kabari su binne. Ko da ma da Jonathan din ne, ba wani abin da zai faru. Wannan kenan. Na biyu, NDC tana da rikita-rikita a kotu na maganan registration ɗinta ita kanta. To babu wasu jam'iyyu ne wai shin sai masu irin wa'innan kwamacala da rikita-rikita a kotu? Amma zai wahala a samu yanda za a yi challenging ɗin shugaba Bola Tinubu. Saboda su 'yan hamayyan ba da gaske suke ba, ba su haɗa kansu ba. Kowa ka bincika sai ka ga kamar ɗan kasuwa ne.
Farfesa Usman Muhammad kenan. A Najeriya ila yau, akalla 'yan majalisar dokokin tarayya guda 70 ne suka gaza samun tikitin takara a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar daga cikin 330 da ke majalisar, a yayin da ake jiran sakamakon ƙarshe na zaɓen fidda gwani. Jam'iyyar APC watan mana da 'yan majalisar wakilai 242 da kuma sanatoci 88, kuma galibinsu na neman sake komawa domin ci gaba da aiki. Sai kuma Jamhuriyar Kamaru, inda a rana irin ta yau, watan 20 ga watan Mayu, ƙasar ke bikin ranar haɗin kan ƙasa, lokacin da yankuna biyu masu magana da turancin Ingilishi na arewa maso yamma da kudu maso yammaci suka amince da haɗewa da sauran yankunan ƙasar ta dunkule. Akan gudanar da faretin soji da na farar hula da sauran bukukuwa a duk faɗin jihohin ƙasar 10.
Sai dai bikin na bana yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da rikicin siyasa da kuma neman ɓallewa da yankunan Ingilishi ke ƙoƙari. Dr. Abubakar Ango malami ne a Jami'ar Marwa, ya bayyana mana muhimmancin wannan rana ga 'yan Kamaru.
Wato wannan fête ya ɗauko asali ne tun shekarun 1972, wato kimanin shekaru 54 kenan da suka gabata. A wannan ranar ne aka yi referendum, wato aka nemi jin ra'ayin 'yan ƙasa sashen Ingilishi da sashen Faransanci akan a ci gaba da tafiya da tsarin federal ne, wato akwai Ingilishi da Faransanci. Zaɓe da 'yan ƙasa suka yi shine sun akan a mayar da ƙasa guda ɗaya. Saboda haka wannan rana rana ne mai muhimmanci wanda idan ka lura a ƙasashen Afirka da dama, a ranar da aka samu independence, aka samu 'yancin kai, wannan ranar ne ranar idin su. Amma a nan ƙasar Kamaru wannan ranar ya fi ranar ma da aka samu na independence muhimmanci. Sai dai babban abin takaici da ake samu a yanzu shine wasu daga cikin 'yan ƙasa suna nuna rashin amincewansu a wannan yanayi na tafiya da ake ciki, wanda har ya kai ga wasu sun ɗauki makamai suna nuna rashin amincewansu da wannan tsari da ake tafiya da a ciki gabaki ɗaya.
Dr. Abubakar Ango kenan. A Senegal, ƙungiyar direbobin manyan motoci da ke watan da ake kira URS ta buƙaci mambobinta da su daina zuwa birnin Bamako na ƙasar Mali don tsiratar da rayuwarsu a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a iyakar ƙasashen biyu. Ga rahoton Hauwa Gwangwazo.
A zantawarsa da wakilin kafar yaɗa labarai ta RFI, sakataren ƙungiyar Gora Kuma ya shawarci direbobin da suka riga suka sauke lodi a Bamako da su jingine shirin komawa gida, la'akari da karuwar ayyukan 'yan ta'adda a wannan hanyar. Goma ya ce kama hanyar tafiya Bamako a halin da ake ciki tamkar sallama wa duniya ne, inda ya kare matakin da cewa ba shi da wata alaka da siyasa. A farkon watan Afrilun da ya gabata, ƙungiyar mayaƙan JNIM ta yi wa birane da dama na ƙasar Mali ƙawanya tare da hana shigar da muhimman ababen more rayuwa cikin birnin. Rahotanni sun ce a ƙasa da wata guda mayaƙan JNIM da ke mubaya'a ga ƙungiyar Alka'ida sun kona gwamman motocin dakon mai da ke ƙoƙarin isa Bamako. Ƙasar Mali dai na shigo da muhimman kayan masarufi da 'yan ƙasar ke buƙata, waɗanda suka haɗar da sukari da shinkafa da man girki da kuma garin fulawa daga tashar ruwan Senegal.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce adadin waɗanda suka harbu da ƙwayar cutar Ebola ya zata 600, kuma tuni 139 daga cikinsu suka mutu a ƙasashen Congo da Uganda. To sai dai hukumar a nata ɓangaren, hukumar CDC mai yaƙi da cutukan masu saurin yaɗuwa a Afirka, ta ce yanzu haka tana ci gaba da ƙoƙarin domin ta shigo da wasu alluran rigakafi da za a yi amfani da su don yaƙi da cutar. Ga dai abin da Dr. Jean Kaseya, shugaban hukumar, ke cewa lokacin da ya ziyarci Congo.
J'ai organisé une réunion de tous les experts mondiaux le 16 mai.
Na tattauna da ƙwararri na ƙasashen duniya a ranar 16 ga wannan wata, yayin da shi kuma daraktan hukumar mu mai kula da bincike ke ci gaba da aiki don fara amfani da allurar rigakafi samfurin RV Book, wanda a halin yanzu shine aka fi yarda da ingancinsa. Amma ya kamata a sani cewa ba za mu iya ci gaba da jira har zuwa tsawon watanni 3 ko kuma 4 kafin shigo da wannan allura ba. Saboda haka muna iya ƙoƙarinmu don tabbatar da cewa lalle an samu wannan allura kafin watan Disamba, tare da ɗaukar wasu matakai da suka dace. Ɗaukar matakin rufe iyaka kawai ba zai wadatar domin yaƙi da irin wannan annoba ba. Abin da ƙasashen Sudan ta Kudu da Uganda da Kwango ke buƙata shine a taimaka musu domin su fara inganta sashen bincike da kuma bin diddigin wannan annoba don hana yaduwarta. Wannan shine abin da muke nema daga ƙasashen yammacin duniya.
C'est cela que les Occidentaux doivent nous donner.
Fassarar kalaman Jean Kaseya kenan. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta zargi ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan ta Kudu da amfani da kayayyakin agaji don cimma burin siyasa da na soji. Tana mai cewa da ayyukan agaji yana hana taimako isa ga al'ummomi masu rauni. A wani rahoton da ya fitar da ta fitar a jiya Talata, ƙungiyar ta ce ta ɗauki salon da ɓangarorin ke bi wajen daƙile agaji, tilasta mutane barin gidajensu da kuma matsin lamba da suka yi wa ƙungiyoyin agaji da ke aiki a yankunan da ake rikici a kai da kuma wuraren da abokan hamayya ke da iko a kai. An saki wani kwamandan dakarun sa kai na RSF a Sudan wanda aka kama a ƙarshen shekarar ta gabata bayan da duniya ta harzuka kan bidiyoyin da ke nuna shi yana kashe fararen hula a Alfashir daga kurkuku.
Majiyoyi sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa janar na RSF Alfate Abdallah Idris, wanda aka fi sani da Abu Lulu, ya dawo fagen fama a yankin Kordofan tun a watan Maris. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rasha da China sun yi gargaɗi akan yadda sannu a hankali mutunta dokokin ƙasa da ƙasa ke gushewa, lamarin da ka iya jefa duniya cikin ƙangin zalunci da mai ƙarfi ke da ikon danna marashi, ba kuma tare da an iya hukunta wanda ya hakan ba, tamkar dai rayuwar dawa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto a kai.
Cikin sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar bayan ganawar da suka yi, shugaba Vladimir Putin da takwaransa Xi Jinping sun caccaki Amurka kan yadda take bijirewa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma rashin sabunta yarjejeniyar takaita adadin makaman nukiliya tsakaninta da Rasha. Yayin jawabinsa, shugaba Putin ya ce ƙarfafa ƙawance da China baya nufin kowa da sharri.
Ba mu ƙulla ƙawance da China da nufin yi wa wani bita da ƙulli ba. Ba ma fafutukar ganin bayan kowa. Muna ƙoƙari ne kawai domin kare muradunmu da cimma matakan ci gaban da muka sa a gaba.
Shi kuwa shugaban China Xi Jinping jaddada mahimmancin ƙarfafa alaƙarsa da Rasha ya yi bayan da suka tsawaita yarjejeniyar ƙawance da ta fara aiki tsakaninsu tun shekarar 2001.
Dangantaka tsakanin Rasha da China ta shiga sabon babi na cimma nasara babba gami da ci gaba. Ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Rasha da China mai ɗaurewa muhimmin zaɓi ne muka shugaba Putin domin kare muradunmu tare da kuma yin la'akari da yadda lamura ke wakana a duniya. Ni da shugaba Putin mun amince da tsawaita yarjejeniyar da kud da ke tsakanin China da Rasha.
Shugabannin na Rasha da China dai sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi fiye da 40 a fannonin kasuwanci da fasaha da kuma musayar bayanai.
Haka da Nura Ado Suleiman. Rundunar juyin juya halin musulunci ta ƙasar Iran ta yi gargaɗi a yau Laraba cewa yankin Gabas ta Tsakiya ko kuma yaƙin Gabas ta Tsakiya zai zarce zuwa sauran yankunan duniya idan har ƙasashen Amurka da Isra'ila suka sake kaiwa Jamhuriyar Musuluncin hari. Wannan gargaɗi ya zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta iya sake kaiwa Iran hari idan ba a cimma yarjejeniyar daidaito ta dindindin ba a kwanaki masu zuwa. Alƙaluman zirga-zirgar jiragen ruwa sun nuna cewa wasu manyan jiragen dakon mai guda biyu na China sun fita daga mashigin ruwan Hormuz a yau Laraba. Wannan mataki ya ƙara rubuta fatan cewa rikicin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran na iya zuwa ƙarshe nan ba da jimawa ba, biyo bayan kalamai masu armashi da suka fito daga bakin shugaban Amurka da mataimakinsa. Iran ta zargi Amurka da yunkurin haifar da sabon yaƙi a Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ke cewa ana samun ci gaba a tattaunawar kawo ƙarshen rikici da ke tsakaninsu. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Wakilin Iran a tattaunawar da Pakistan ke shiga tsakanin Muhammad Bage ya furta a wannan Laraba cewa Amurka, duk da sulhun da ake ƙoƙarin cimma, Amurka na shirya wani makirci ta bayan fage domin sake afka mata da yaƙi. Bage ya ce bayan da abokiyar gaba ta gaza tankwasa su ta hanyar amfani da takunkumai, a yanzu Amurka na neman hanyoyin sake kaddamar da hare-hare kanta. A gefe guda, masarautar Saudiya ta jinjina wa shugaba Trump kan yadda yake ci gaba da fifita hanyoyin diflomasiya. Yayin da ake zaman ɗarɗa a yankin Gabas ta Tsakiya, rahotanni sun ce Iran ta bar jiragen dakon mai uku da suka hada da na China biyu da na Koreya ɗaya wucewa ta mashigin Hormuz. A jiya Talata, dakarun kare juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka yi gargaɗin faɗaɗa rikicin muddin Amurka ta yi kasarar sake ƙaddamar musu da yaƙi.
Hukumomin leƙen asiri guda uku da na Turai da wasu kundaye da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani sun bayyana cewa rundunar sojin China ta horas da kimanin dakarun sojin Rasha 200 a asirce a ƙasar a Beijing kenan a ƙarshen shekarar da ta gabata, kuma tun daga lokacin wasu daga cikinsu sun koma fagen fama a Ukraine. Ko da yake ƙasashen China da Rasha sun gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa da dama tun bayan da Moscow ta kaddamar da cikakken yaƙi a Ukraine a shekarar 2022, birnin Beijing ya sha nana ta cewa baya goyon bayan kowa a rikicin.
A yau Laraba kotun ƙoli ta ƙasar Philippines ta ki amincewa ta dakatar da kama wani sanata mai neman mafaka wanda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ke nema ruwa a jallo saboda rawar da ya taka a yaƙin da aka yi da fataucin miyagun ƙwayoyi wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a ƙasar.